Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Matar Sadiq. Wanda marubuciya Sana Esma ta zo ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ba mu yi aune ba jikin Suleiman ya sandare ya daina motsi. Ya mutu ya tafi ya bar mu a wannan duniya mai cike da sauyi. Haka muka sawa gawarsa ganye muka ci gaba da tafiya zuciyoyinmu cike da baƙin cikin rasa abokanmu guda uku. Mahmud ne ke lallashi na, ranar kwana na 10 ne muka samu kanmu a bakin titi. Ga titi kwance miƙaƙƙe amma babu mutane ba motoci. Kasancewar yamma ta kawo kai, mun hango wata bukka can gabanmu. Muna shirin tsallaka titin mu ƙarasa wata mota ta shararo da gudu, ina ta kiran Mahmud amma ina ya tafi. Sai ƙararsa na ji motar ta kwashe shi. Ya baje kan titi a kansa ya fashe sakamakon taka shi da motar ta yi. Kuma saboda rashin imani mai motar ya gudu Aisha. Kuka ya sarki Hauwa ta kifa kai kan tebur ɗinta tana kuka mai cin rai. Cucu ma kukan take yi saboda tuna Mama Sa'ade. Sai da suka shafe mintuna 10 suna kuka sannan ta ci gaba. Ina kallon gawarsa kwance babu kai na soma hajijiya. Ban san ya aka yi ba sai farkawa ne na ganna a gadon asibiti. Gefe na wani bawan Allah ne babban mutum da matarsa da alamu suna cikin damuwa. Ina farkawa suka haɗa baki wajen faɗar Alhamdulillah. Waya she tsintata suka yi yashi a bakin titi ba yadda nake. Kwana na 3 a asibiti ina samun kulawa yadda ya dace, daga nan aka sallame mu. Muka bar asibitin muka nufo garin Kano. Domin a can suke ziyara suka je yi wani ɗan ƙauye suka tsince ni. In taƙaice miki labari Aisha, wannan mutumin shine ya zamo min gata. Ya tarbiyyantar da ni tare da mai ɗaki shi suka sa ni a makaranta. Bayan sun ji ko ni wace ce da abin da ya fito da ni. Shekaru na 3 a wajensu na kammala karatun secondary suka wuce min gaba. Na ci gaba da karatu. Sai dai cikin shekarar ne mariƙiyata ta rasu. Mutuwarta ta girgiza ni domin mace ce mai matuƙar kirki. Hakan ya sa na watsar da karatun baki ɗaya. Watan ta 5 da mutuwa na wayi gari an ɗaura min aure da mariƙina. Na yi kuka, na yi kuka, daga bisani na dangana. Sai dai ya yi in koma makaranta na ƙi komawa, ƙarshe kuka na sa masa. Da ya matsa min kan me nake buƙata na ba shi amsa da ina son in taimaki marayu. Domin su ma 'ya'ya ne. Ba na so wasu su taso su fuskanci irin rayuwar da muka yi. Ya goya min baya amma da sharaɗin in koma makaranta. Ai kuwa ban wuce sati guda ba na koma makaranta na dirfafi karatuna sosai. A shekarar na haifi ɗiya mace aka sa mata sunan mariƙiyata wato Aisha, muna kiranta Humaira. Bayan shekara 2 na samu haihuwar Sa'adatu amma kuma mahaifata ta kamu da ciwo, tilas aka cire ta. Cikin ikon Allah na kammala karatuna na samu aiki a nan saboda burina kenan. Yanzu haka yarana ɗaya na JSS3 ɗaya kuma na JSS2 cikin kariyar Ubangiji. Muna zaune a nan unguwar Kurfawa cikin Kano. Masha Allah Hauwa, gaskiya mun ga rayuwa. Ubangiji ya ji ƙansu Mahmud, insha Allahu za mu zo ni da Oga mu ga gidan. Yanzu abin da yake gabansu shine ki kira ta kamar yadda Sadiq ya buƙata. Burina kawai in ga ƙarshen masu safarar marayu. Kar ki damu, komai zai zo da sauƙi wallahi. A gajiye Sadiq ya koma gida, gidan tsit sai Jidda da su Sana da take wa lesson ya wuce. Bayan ya gama yi musu wasa kai tsaye ɗakin Safiya ya shiga, tana shirya kaya ta ajiye ta zuba masa ido sai ta haɗe fuska. Kai my man, ya za ka kwashe min abuta, me kuma na kwashe? Ƙasun barka mana. Wallahi ni kaina ina takaici amma kes ɗin marayu ya sa na haka. Ban gane ba me kuma aka yi. Zama ya bayyana mata abin da ya faru da kuma ƙudurinsa na nemo yarinyar da za su kai samun aiki gidan Hajiyar. Ta yi jim tana tunani can ta ce mu nemi Lubna my man. Kai, ki ji shirme. Ana kiran mutanen kirki amma kina kawo wata Lubna? Yes, ita ma ta kirki ce tunda ta tuba. Wa ya gaya miki? Wannan ƙawar shaiɗan ɗin? Dakata Sadiq, ba na son rintar zunubi don ta tuba dole sai ka sani tunda dan Allah ta yi. Jikinsa ya yi sanyi ya sassauta murya, shikenan ki neme ta ku yi magana tunda kun fi kusa. Yanzu ma kuwa mamakin Safiya ya kashe shi, in shi ne wallahi ko hanya ba zai sake yadda ya haɗa da Lubna ba. Bai ƙara mamaki ba sai da ya ga ta kira ta a waya suna magana har da dariya. Ta katse tana duban sa, ya ne malam?
Taso mu je ƙasa, yanzu za ta zo, ka san nan a ƙasan mu take aure. Ga ta nan har da mijin nata. Aure? I mana, menene a ciki? Ka taso please. Kamar raƙumi da akala aka yi biyo ta suka sauko ƙasa, ko minti 10 ba su yi da saukowa ba kuwa sai ga Lubna cikin shigar mutunci. Bayan ta kuma wani matashi ne ko zai girmi Sadiq da kaɗan ne. Nan suka zauna bayan sun gaisa ta dube ta ta ce, na yi mamaki daga kira har kin iso, fatan ban takura ki ba. Ba komai anti, dama yana gida kuma da na shaida masa kiran naki ne bai Musa ba ya ce bari mu zo tare. Ya sake miki godiya bisa alkhairin ki gare mu, Ubangiji ya saka da alkhairi. Haba Lubna, ai yi wa kai ne. Fatan jikin yayi sauƙi, mun gode Allah. Sadiq ya shanye baki kawai yana mamakin Safiya. Nan ta mata bayanin abin da take so ta yi, jim tana tunani. Mijinta ne ya hanzarin magana, in dai Hajiya da kuke bayani ce a unguwar ƙarnin mu, na santa, yayana yana gadi a gidan, zan kai mishi ke Lubna. Da sunan ya sama mata wanke-wanke a gidan. Ka tabbatar za ka riƙe sirri? Na yi alƙawari wallahi. Masha Allah, ga wannan kwa hau mota. Sadiq ya furta yana miƙa musu 50,000, jiki na rawa suka amsa suka fita suna godiya. Safiya ta saki ajiyar zuciya tana ayyana rayuwar Lubna a baya. Suna ba da baya ya dube ta yana tuhumarta, ya aka kika janyo kaska jikinki? Sadiq kenan, ka san dai duk Lahadi ina zuwa duba mabukata a nan. A nan na gamu da ita take min bayanin ta yi aure a nan ƙasanmu. Na ce me yasa take zuwa bara? Ta ce mijinta ne babu sana'a, shine na ɗauke shi na kai wa Abbu. Aka ba shi mataimakin manaja na Septic Farm, shine fa kawai. Ashe ma kawai ne ko? Muguwa kamar wannan matar? Sadiq, na rasa me yasa ka tsani wannan baiwar Allah, ba fa halinka ba ne. Dole in tsane ta Safiya, ki dubi rayuwar Sahan. Ƙiri-ƙiri ta maida min yaro sakare, har yanzu ba shi da cikakkiyar lafiya. Ka sa a ranka ƙaddara ce. A hakan ita kawai sila ce na sababin abin, amma ka yi tsauri da yawa wallahi. Haba Safiya, ni fa aka zalunta. Sadiq, kana bani mamaki domin mutum mai afuwa yana tare da nasara cikin rayuwarsa. Lallai idan kai afuwa ka kuma yi rangwame, sai hakan ya kasance lada a gare ka. Sai ladan ya haifa maka wani ladan na daban, sai shi ma wancan ya haifa maka wani da sauransu dai. Sai ya zamana ladanka ba zai gushe ba, yana ta ƙaruwa saboda yana cikin ladan aiki, aikata aiki mai kyau. Sake aikata wani aikin mai kyau kamar yadda yana cikin uƙubar aikata aiki mummuna. Bawa ya sake aikata wani mummunan bayan ta kuma ta yiwu hakan ya zama sababin samun tsiransa da rabautarsa ta har abada. Amma idan ya ɗauki fansar kuma ya nemi samarwa kanshi nasara, sai hakan ya gushe. Wani abin birgewa shine yayin da idan kai afuwa ga wanda kake husuma da shi, sai ran wanda kake husuma da shi ya ji cewa lallai mai yin afuwar kana sama da shi kuma ka ci riba a kansa, kuma ba zai gushe yana ganin kansa a ƙasa da shi ba. Kuma wannan ya ishi mai afuwa falala da ɗaukaka. Lallai bawan da ya nuna yafiyarsa da yin haƙurinsa suna daga mafi girman rundunar yaƙar waɗanda yake husuma da su. Saboda mutumin da ya haƙuri ya afuwa, to haƙurinsa da afuwarsa sukan hukunta ƙasƙancin maƙiyansa da kuma jin tsoronsa da tsoron mutane. Wannan kuma saboda su mutane ba za su yi shiru akan abokin husumar tasa ba, ko da kuwa shi ya yi shiru. Idan kuma ya ɗauki fansa, to wannan gaba ɗayansa ya gushe, kuma don haka ne kake samu da yawa daga cikin mutane idan har ya zagi waninsa ko ya cutar da shi yake son wanda ya zaluntar ya yi ƙoƙarin dawo da haƙƙinsa daga gare shi. Kuma idan har ya rama, to sai ya ji ya huta. Kuma ya sauke wani nauyin da yake ji a kansa. Wannan zaluncin da aka yi masa ko dai ya zama sababi ne na kankare masa zunubi ko ɗaukaka darajarsa. Idan kuma har ya ɗauki fansa bai yi haƙuri ba, to lallai ba za ta kasance mai kankare masa zunubi ba. Haka ba za ta ɗaga darajarsa ba. Lallai wanda ya saba ɗaukar fansa baya yin haƙuri, to babu makawa dole zai auka cikin zalunci. Saboda kasancewar rai ba za ta taƙaita ga gwargwado na adalci da ta cancance shi ba, ta fuskar saninsa ko yin nufinsa. Kuma wani lokacin za ta gaza taƙaitawa a kan gwargwadon gaskiyan ne, saboda fushi yakan fitar da ma'abocinsa zuwa ga yanayin da baya sanin abin da yake faɗa ko yake aikatawa ba. Sai mutumin da ya samu kansa a matsayin wanda aka zalunta, mai neman taimako da izza daga Allah, sai kwatsam ya wayi gari ya juye ya zama shine mai zalunci, wanda ke jiran fushin Allah da uƙubarsa, kuma zai yiwu ɗaukar fansansa da zai yi da ƙoƙarin mai da martaninsa ya zama sababin ƙaruwar sharrin abokin Husumarsa. Kuma Allah yana son masu haƙuri. Safiya, na gode sosai. Insha Allahu zan kiyaye. Kwanci tashi tsayin kwana 3 Lubna suna cuku-cukun samun aiki, sai da suka share sati cif sannan suka samu. Ranar da murna ta kira Safiya tana sanar mata, aiko nan da nan ta sanarwa Sadiq ta waya. Hamdala ya ce da yammaci yana neman Lubna, aiko bayan sallar isha'i sai gata. Suna zaune hira da Jidda da Baba da Safiya, sai kuma Hajja da Sana Little. Ta take matsa mata ƙafafu, ta yi sallama ta shigo. Hajja ta ɗauke kai, Safiya ta yi murmushi kawai ta ce, "Taso mu je Lubna ɗakina. Sadiq ɗin ma na can, zai fi sirri." Hajja ta ja tsaki, "Garin iya yinki kya kwaso sida." Bata tanka ba suka wuce kawai. A ɗaki suka same shi zaune gaban kwamfuta, ya dubi Lubna. "An dace ko?" "I, har ma na soma wanke-wanken." "Kwana nawa?" 2. "Ya yi kyau, amma me kika fahimta da gidan?" "Gaskiya dai mata sun fi halartar gidan sosai, domin ɗakunan mata za su kai 20 a gidan. Wasu mata da maza ke kwana, wasu kuma iya mata da mata ne." "Mata da mata?" Suka yi tambayar a tare cikin mamaki. Haƙƙun. "Good Lubna, ki ci gaba da kula. Ga wannan 50,000 ɗin naki ne. Wannan kuma na'urar ki san yadda kika sa ta a cikin ɗakin Hajiyar daga yau zuwa nan da kwana 12. Sati 2 nake so ki ɗauko ta daga nan, ki yi mata ƙaryar za ki biki a danginki. Ki kawo min, za mu soma cuku-cukun tunkarar shari'a." "Insha Allahu zan yi ƙoƙarin haka, Sadiq. Na gode." Daga nan suka yi sallama, Safiya ta ɗauke ta har gida ta kai ta, sannan ta jiyo. A zaune ta same shi dafe da kai. Idonsa jajir ya dube ta. "Kar ki sake yunƙurin kai ta gida, domin duk wanda ta ɗauka aiki tana bibiyar motsinsa. Ki bar ta ku dinga waya har komai ya kammala." "An gama, Abban Twins." Janyo ta yayi suka faɗa wata sabuwar rayuwar ta daban. Tsayin kwana 4 sannan Lubna ta samu nasarar saka na'urar a ɗakin Hajiyar bayan ta je shara. Ta maƙala ta can saman windo ta sauko. Kwanci tashi al'amura na ci gaba da gudana, Sana da Tima suka sake haihuwa. Sana namiji, Tima mace, aka sa mata sunan mominta, haka ma Sana sunan mama aka sa mata. Zumunci tsakanin Hauwa amarya da Cucin gaye. Masha Allahu, abin ya miƙa samɓal. Kwana 11 tun safe Lubna ke yunƙurin yadda za ta ɗauko na'urar adana sirrin, amma abu ya faskara domin dai yau ɗin Lahadi ce, babu damar fita. Sabida baƙin da Hajiyar ke yi daga garuruwa, hankalinta ya yi masifar tashi sosai. Nan da nan ta kasa nutsuwa. Ta samu loko ta laɓe, ta kira Safiya ta yi mata bayanin komai. Kwantar mata da hankali ta tare da nuna mata za ta shirya hanya mai ɗorewa. Waya ta janyo ta kira Cucu ta sanar da ita halin da ake ciki game da Lubna. Sai ta yi murmushi ta ce kar su damu. Wayarta ta ɗauka ta kira Hauwa. Cikin nutsuwa ta yi mata bayanin abin da yake faruwa, don haka sai ta katse kiran ta latsa wasu lambobi, aka yi sallama daga ɗayan ɓangaren. "Assalamu alaikum, wa ke magana?" Aka tambaya murya a cunkushe, ta yi murmushi don ta san sarai ta gane ta duniyanci ne. Hauwa'u da Marya ce. "Wa kenan?" Ta soma gundura da salon shariyarta har tana shirin datse kiran, amma da ta tuna su ke nema sai ta kanne, batun yara ne. Na yi tunani a kai, ina buƙatar kuɗi, don haka ga guda 15 kyawawa, ki same ni yanzu a ofis mu yi magana. Ai tana zaune sai ta miƙe har da rawa, ga ni nan zuwa. Tura yarinyar jikinta ta yi, ai kuwa ta kawo mata cafka kamar mayya. "Haba momi, ina jin daɗi na za ki gudu? Dalla tashi ki bani waje banza. Banza ce ta samu. Lubabatu, zo ki gyara min ɗakina." Da sauri Lubna ta shigo tana rawar jiki, yanayin da ta gansu ya sa ta ɗauke kai, a ranta tana ayyana lallai akwai shaiɗanun mutane a duniya. Suna ficewa ɗakin ta hau gyara shi cike da ƙyanƙyamin abin da aka aikata kan shimfiɗar. Sai da ta kammala ta hau ta ɗauko ajiyarta tana shirin ɓoyewa, ta ji motsi a bayanta, ta juyo a razane. Cikin tsoro Lubna ta juyo, sai ta ga ashe ƙofa ce take motsi, take ta cusa na'urar a zaninta ta sauko ta ƙarasa aikin. Tana gamawa ta fice ta ɗauki hanya sai gidan Safiya ta danƙa mata. Ta dawo gidan Hajiyar kai tsaye Safiya ta yi waya ta sanarwa Cucu saƙo ya iso. Lokacin da Hajiya ta sami shugabar gidan marayu, da fara'a suka tari juna, bayan sun gaisa ta dube ta. "Arziki na kiranki kina guduwa?" Suka tafa. "Ai ni ban gane wa harkar ba ne Hajiya. Shi ya sa, tunda kika ji na kira miliyan kan kowace budurwa, ai kin san ke ma ba iya ɗaukar karatunsu zan tsaya ba. Ki ce kuɗi zan yi, madam." "Kuɗi kai shugaba."
Wai to ya kuke da su Hajiya? Na gaya miki kuwa? Haba, haba dai. Haba Hajiya, ai mun zama ɗaya. Haka ne shugaba, to gaskiya mukan zaga gidan marayu gari-gari, idan muka ga manajan gidan mai son kuɗi ne mukan saki kuɗi su dinga ba mu yara a asirce. Idan kuma muka ga saɓanin hakan, mukan bin su a sirri, wato mukan tura wasu a zuwan sun je ne za su ɗauki marayun. To Hajiya, ba sa bincikar ku, ina kuke kai su in kun karɓi yaran? Ai ba ma zama, canza waje muke da zarar mun karɓi yaran in dai irin haka ne. Kuma gaskiya mun fi samun masu ba mu yaran da kuɗi ba tare da sanin gwamnati ba. Shin ‘yar uwa, ya kuke da yaran? Kai shugaba, wannan tambaya haka? Banda ke Hajiya, ai gara in san komai daki-daki don sanin makamar aikin. Haka ne kuma. Mukan rarraba su kaso uku zuwa huɗu, wasu mukan ba da su a fita da su ƙasashe da buƙatar Turawa, wato buƙatun rayuwa kin dai gane, a rage zafi da su. Ta hanyar agent ɗinmu. Kuɗaɗensu kan shigo mana, wasu kuma mukan bar su a nan musamman kyawawan don amfanin 'yan uwanmu mata. Wasu kuma alhazawan birni muke ajiyewa na rage dare yayin tafiya. Ki ce kawai jiha-jiha kike kewayawa, lallai za mu da ke. Eh, gaskiya haka ne. Garinku kaɗai ne na daɗe a cikinsa, akwai shi da albarka. Mun gode kuwa sosai. Na ɗauka ke ma 'yar nan ce. A'a, ba nan nake ba, ni 'yar wani gari ce. Sun daɗe suna hira tana ta bugun cikinta, daga bisani ta dube ta. Yanzu kin san abin yi Hajiya? A'a shugaba, sai kin faɗa. Ki bani adres, ni da kaina zan kawo miki su domin fitarki da su zai zama abin tambaya gare mu. Gaskiya kin kawo shawara, to ki kawo biyar. Jibi da daddare, sauran kuma gata. Na gode Hajiya. Bari godiya, bari godiya, ga miliyan 5 ki soma riƙewa. Suka yi sallama tana tafiya Hajiya da Marya ta shirya komai ta tattara ta bar ofis ɗin, kai tsaye ta dumfari ofis ɗin Sadiq ta danƙa masa ta wuce gida tare da takarda ta kai ƙara da ta rubuta a kotu direct. Koke ne daga gidan marayu sun shigar da ƙara kan kotu ta ƙwatar musu ‘yanci a bisa abin da Hajiya ta yi musu na buƙatar marayu don buƙatar kanta. Sun koka kan kotu ta ƙwatar musu ‘yanci, su ma ‘ya'ya ne. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.